Barka da shigowa tashar India Hausa Recap.
Danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Domin samun sabbin fina-finai. Ɗan Kwalisa. Ɗan Kwalisa kayataccen kafce ne da kamfanin Double S Record masu burbuɗin fassara suka fassara muku shi. Ɗan Kwalisa kayataccen labari ne akan wani ɗan rawan hip hop wanda ya shura wajen iya taka rawa a hip hop. Ɗan Kwalisa ya tara majalisarsa da kuma rundunarsa na 'yan rawa, wanda yake koya musu rawan ne yayin da iyayensa suka tura shi karatu zuwa London. Ɗan Kwalisa ya aje karatun nashi ya rikide zuwa ɗan rawa. Hakan ne sa rundunar nashi suna girmama shi. Kwatsam wataran a cikin irin rundunar nashi da akwai wata mace wanda ake ce mata V. V ta shahara wajen rawa, kuma a wajen ɗan Kwalisa ta koya. Aka sa musu gasar rawa zuwa garin Pakistan. Ɗan Kwalisa ya tafi da V ne wajen rawan saboda da ita yake ji wanda za ta ciwo musu kofin gasar. Sai dai bas ɗin, yayin da ya ga ya sa magudan kuɗi miliyoyi za a cinye su a gasa, ya sa aka kwamuso mashi ita V ɗin, ya ɗaure ta, ya karya mata kafa da hannu wajen duka. Ɗan Kwalisa ya faɗi a gasar yayin da ya rasa ita jigon tashi bayan bas ɗin ya kwamushe ta, ya karere ta ne saboda kar ta sake wani gasa ma a rayuwarta. Hakan ya zo kunnen ɗan Kwalisa yayin da ya ji wannan labari mai gunzuma zuciya. Ɗan Kwalisa ya riƙa yi wa bosawan nashi ɗauki ɗaiɗaya yana karere su, sannan ya zo kan shi gogon naka madugun tafiyan nasu bus ɗin. Ɗan Kwalisa ya kwamishe shi, ya mai kisan wulakanci, shi ma ya karere shi. Tabbas wannan kafce na kunshe da cakwakiyoyi fim wanda na furta a baya. Recap kaɗai ba zai wadatar maka ba, kai dai nemi naka kayataccen kafce na fim ɗin Ɗan Kwalisa na kamfanin Double S Record don more cakwakiyar da ke cikinsa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka karo na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Indian Hausa Recap TV. Masoya, ku danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don more fashin baki da ke cikinsa, ko kuma in ce recap na fina-finan Indian fassarar Hausa. Kai dai kulla halaka da wannan channel tamu mai albarka don sanar da kai masoyi da zarar mun ɗaura.